Mu tsare imaninmu. Allah ya riga ya buga mana tambari, ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Kada wani abu ya faru gare ka, ka alakanta shi da wani abu. Duk abin da anna tauhidi shi na nan rubuce a cikin littafai. Ga mu nan saboda rashin karatu, sai ka ji mutum ya ce, sai ka ji ana cewa, in ka ji mujiya da daddare, wallahi ku yi shiru, mujiya mai yata cin yara ta kai. Wa ina an ka samu cewa mujiya mai yata? Allah ya kaddari mujiya ba ta gani da rana, da daddare ta gani lokacin ta ka neman abinci. Amma da an ji kukan mujiya, yanzu kana jin mata sun canfi. Da abubuwa dai ga sunan waɗanda aka yi, waɗanda ana ganin kamar babu komi cikin su, to akwai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye imaninmu, mu yi ƙoƙari gwargwadon iyawa. Kada rashin lahiya shi sa mu hita musulunci, kada talauci shi sa mu hita musulunci, kada neman kuɗi shi sa mu hita musulunci, kada neman muƙami shi sa mu hita musulunci. Kada ka yadda duk abin da zai sa ka bar addininka, kaka yadda da shi. Kana da imanin ka lahiyayye, Allah ya jarabe ka da rashin lahiya, sai ka tashi ka tai wurin me? Ka tai wurin boka. Da zuwa mutum ka gane ɗaure da motsai ga jiki ne, wanda ɗaure da fata kura, ko shi shi na taimakon kai ne, bale shi taimake ka. Fata kura ga jiki ne. Ko ka ga nan ga kan kura, nan ga kan zaki, ko ga wasu, duk an aje, wai magani na aka biɗa. Ko mace ta yawaita mi mutuwa, ta ce wai bari ta yi biɗan maganin wabi, ‘'ya'yanta na mutuwa, da ta haihu shi mutuwa, bari ta yi a ba ta maganin wabi, wacce mika akwai maganin mutuwa. To duka waɗanga abubuwa sai ka ga mutum yana sallah yana komi, saboda rashin karatu sai shi faɗa daidai cikin irin waɗancan da suka yi kafirci. Don in haka yi shirka, aikinka ya ɓaci. Da ka yi shirka dot, aikinka ya ɓaci. Saboda haka da kada ka yarda ka hita musulunci saboda matsala. Allah nan da ya saka a cikin matsala, da ka samu kanka cikin rashin lahiya ko, ai su magabata in sun ka shiga cikin matsala, ba ma danganta ta suka ga Allah ba. Sun san kulkullum min indillahi, ko ba haka ba? Sun san komi daga Allah ne. Amma mi Annabi Ayyuba ya ce? Rabbi anni massani ad-durru, ko? Ya ce tusha ta shahe ni. Amma wurin addu'a sai ce wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jinƙayin masu jinƙai. Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye imaninmu. Da duk kai sallah, kai ta addu'a. Kun ga kalmar raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasula. Da duk kai sallar subahin, kai sallar ka ta magariba, kai waɗanga addu'o'i, aljanna ta tabbatar ma mai faɗar su so uku, in ji manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ka yawaita addu'a ita ma, Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ka kuɓuta daga shirka ko ta hanyar addu'o'inka. Amma wallahi komi sallarka, komi azuminka da ibadarka, in dai kana shirka, to wallahi baka da rabo lahira, baka da. Kakka bari musibar duniya, wanda Allah da kansa ya ce in kun ka samu musiba, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi, su ce daga Allah muka hito kuma gare shi za mu koma. Kuma ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun.
Ba wani mutum wanda zai samu musiba shi tarji'i, shi addu'an nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yi, face mi face ya samu mahita ga wannan musiba da ya shiga. Addinin mu na musulunci komi shi na da ya tada da komi. Allah ka shirya da mu. Nan za mu dakata insha Allah.